Cewa yi fama qata'u fi sharqi wal garbi fatfan ila Makkata illa li shammi shazai. Yanzu ba ana zuwa aikin haji ba? Sai ce to duk wanda ya taso daga gabacin duniya ko yammacin duniya dan ya je ɗakin Allah ko ya je aikin haji, ba komai zai kai ka ba, ka je ne ka shaƙo ƙanshin sa ka dawo. Sai ta walimla dan me ko abin ba zai zama haka ba? Wa ainul yawma ainu Muhammadin. Sai ce yau aini ne ainihin Annabi Muhammadin ba ai, saboda sarasin ruhu fi haikali wal wa'i, wai duk sirrin Annabi ya taso daga jikinsa, jikin Annabi ya dawo jikin shi, shi Shehu Ibrahim da fuskarsa. Wannan fa magana fa tana cikin diwanin shi ba. Wannan maganar fa tana cikin diwanin shi fa, Shehu Ibrahim fa. Sannan izo i faɗa cewa fa ashrabu min kaffil amin wa innani usaqi bi yumnil Hashimi mula'imi. Wai shi manzon Allah ne zai je ɗibo ruwa ya bashi da hannunsa ya sha. Yanzu waye ya koma dan aikin wani?
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadun al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa, salamu alaikum. Kamar yadda kuka ji wannan mai magana Asadul Izala ya gama magana, wadda maganar tashi ta nuna jahilci da baubaucinsa da kuma mugun i'tiƙadinsa akan wanda yake magana akai. Me yasa na ce jahilci? Shi jahilci shine mutum ya yi magana akan abin da bai sani ba, ko kuma ya yi magana akan fagen da ba nasa ba. Kamar mai ilimin geography ya fito ya yi magana ko ya ce zai yi magana akan ilimin likitanci, to kun tabbatar da baubauci za a yi da jahilci. Shi yan uwa, kamar yadda kuka sani, musulunci yana da matakai guda uku. Akwai maƙamul Islam, akwai maƙamul iman, akwai maƙamul ihsan. A su sufaye wasu maganganun nasu suna yin su ne akan maƙamul ihsan. Da yawa za ku ji maganganun su. Mu muna da bambanci da ku akan yadda kuke kallon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A waɗannan maganganu da ka kawo a cikin wannan baituta da Shehu Ibrahim ya a diwani, tabbashi ya yi su. Kuma abin da zai baku sha'awa yan uwa, a cikin duka wato baitocin don da harfai ne guda biyu, a cikin kowane harafi Shehu da kanshi ya ba da amsa ga irin ku a cikin wato a haruffan dukka. A Shehu da farko, yan uwa, ya kamata ku sani, a Shehu ya yi waɗannan baitoci ne ko waɗannan haruffa dukkansu guda biyun akan mayar da martani ga waɗanda suke ƙin addinin musulunci, ga wanda suke ƙin a yi riƙo da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda suke ƙi wato a yi riƙo da karatun Alƙur'ani. Kamar yadda abin da zan kakkawo muku a cikin haruffan guda biyun zai tabbatar muku da abin da nake faɗa, kuma ku ne za ku yi alƙalanci. A Shehu ya yi waɗannan maganganu a cikin wannan harafi na farko da ya kawo, harafin walimla wa aini al-yawm ainu Muhammadin. A Shehu tabbashi ya faɗe shi, amma me aka faɗa kafinsa? Siyaƙi shine zai nuna abin da ake nufi, abin da mutum yake nufi a cikin rubutunsa. Ba kawai wani maƙiyi ya zo ya ɗauka ya fassara masa da irin abin da yake so don ya jingina mishi ɓatanci ba. Yan uwa, in kun ji me Shehu ya faɗa, ku da kanku za ku yi adalci. Da farko dai shi wannan harafi, kafin in je ɗayan, a farkonsa Shehu yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa fasihun baligun laisa yantiqu an hawa balil wahyi wat tanzili wahyi sama'i. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai fasaha ne, mai balagar zance ne, baya yin magana akan son zuciyarsa. Bari dai Annabi yana magana ne akan abin da aka yi masa wahayi da shi daga sama. Sai Shehu ya ci gaba da cewa halid dinu, yanzu akwai wani abu addini gairi zikri, ba Alƙur'ani ba, wa sunnatin lati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Yanzu akwai wani abu addini dama ba abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ba da abin da ya inganta daga sunnar manzon Allah, ba irin abin da waɗannan suke kira ba. Kun san Shehu malami ne. Sai ce da abin da ya inganta daga sunnar manzon Allah, to fatilka dawa'i, suna riƙa waɗannan su zama magani na. Aya nasu ya ku mutane, khallul hazla, ku bar shirme da shibgici, waƙafu Muhammadan, ku zo ku tsaya wa Annabi Muhammadu kawai, ku bi shi. Wa illa, in ba ku yi haka ba, taraunin dahara, a rayuwata za a ganni jadda bara'i, ina jaddada bara'ata da ku, babu ni babu ku. Yayi gaba ya ce alaikum bi hablillahi, ina umartar ku da ku riƙe wato igiyar Allah. Wato abin da yake nufi a nan shine Alƙur'ani, hadisin hablum mamdudin ila sama'i yana nan. Sai ya ce to alaikum bi hablillahi lil abdi wathiqan, shi wato riko da Alƙur'ani shi ke tabbatar da bawa akan daidai. Fanahjun, dukkan hanyar da ta saba da ta Alƙur'ani, yunawi zikra nahju shaqa'in, hanya ce ta 'yan wuta. Shehu ya ci gaba da magana.
Yana magana, yana magana har ya zo to ya ce ku riƙe Alƙur'ani, ku riƙe sunnar Manzon Allah. To za a iya cewa kana wuridi, yayi magana akan wuridi. Wa in qulta hal dar wurdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wurdini layli safa'i, famal wurdu illa dhikru lillahi wahdahu, tusalli ala al-mukhtar khairu wara'i, fama fihi dhikru shaykh aw dhikru ghairihi, fa wurdi lida'i al-abdi aini dawa'i. To kun ji yadda aka gino farko Ƙur'ani, biyu ku riƙe sunnar Manzon Allah, uku lallai akwai wani abu ma na manta a can farko ma ya ce a nasba khilafin baina daha wa ghairihi yarahu labibun ghairi aini ama'i. Yanzu zai yiwu a ce a faɗi magana, annabi ya faɗi magana, a sa ta saɓani da ta wani, a ce wani ya faɗa annabi ya faɗa. Wanda ko ya ga annabi zai faɗa wani ya faɗa, to wannan ba komai ba ne ba face ainihin wato makaho. To kun ga an huce nan, Shehu ya zo ya yi magana akan wuridi. To matakan za ku kalla. An wuce matakin ku yi riko da addini, ku yi riko da sunna, ku zo ku ƙara da nawafil wanda hadisi ya tabbatar, wa ma zala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil. To aka taho, Shehu yana raddi ne ga maƙiya, maƙiya addini. Sai ya zo inda yake cewa lallai maƙiya sun yi tandazo a kaina don su yaƙe ni. Shehu ya ce to amma ba su sani ba, ni na kece gaba ɗaya tsarani na tun a wato zamanin ƙuruciya. Ya ci gaba ya ce wa qad tamma fatahi inda mahdi wa idh anat jami'u rijali al-ghaibi tahta qada'i. Ni fatahina, abinda na samo na sirrin Annabi Muhammadu, sirrin wakilcin Annabi Muhammadu, to ya cika tun a zanin goyona. Sai ya zama dukkanin gaba ɗayan rijalul gaibi waliyai suna ƙarƙashin hukunci na ne, saboda na riga su samu, na kwashe komai, yau ni ne wakilin Annabi Muhammadu. Yan uwa ku sani, Allah bai taɓa barin duniya ta rayu babu wakilcinsa ba. Wakilinsa kuwa cikakke shine Annabi Muhammadu. Duk wanda ka gani to wakilcin Annabi Muhammadu yake yi, tun daga annabawa da kuma bayan manzan Allah, wato bayan rayuwar manzan Allah, to da kuma waliyai, duka wakilcin manzan Allah suke yi. To sai ya ci gaba yana ba da amsa, shine ya zo yi wannan maganar, wa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkatin illa li shammi shadha'i. Ai ba a yanke wato dazuzzuka ba an tafi zuwa Makka face wato sai dai kawai ƙanshi na za a ji, ma'ana na huce ni tintini, gani na ba za a yi ba a wannan halarar, a wannan fadar ta neman yardar Allah da samun Allah. To na huce duka rijalul gaibi in sun zo Makka. In ka je Makka me kake nema? Yardar Allah da kusanci da manzon Allah. Wannan shine abin da mumini yake nema. To in kuka je ba a komai, ni ba za ku ganni ba dan na riga na yi nisa. Akwai abin da za ku ji kanshi na za ku ji. Walimla, dan me ba zan faɗi haka ba? Wa aini al-yawm ainu Muhammadin. To kun ji inda rigima take, kun ji inda ya faɗi. Wai sai ya ce yau na zama ni ne. A'a, kai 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 kai, wannan maganar hashahu, hashahu ya faɗi haka. Kai ne baka sani ba tunda ba gurinka ba ne. Akwai nafsu, akwai aqalu, akwai sirru, akwai shabhu, akwai ainu. Shi jiki wato shabahi ne, shi haƙiƙa tana ruhi. Ina fata ‘yan uwa kun fahimce ni. To sai ya ce tun da Shehu ya zama wakilin Annabi Muhammadu, wannan ko ka so ko ka ƙi haka yake. Ka duba bai littafin Alim makaji yadda yake bambaɗancin Annabi ya bashi wannan khilafancin. To Annabi ya bashi. To shi yasa ya ce walimla, dan me za ku ce ban riga ku ba? Ya faɗa tun a farko, ya riga ya faɗa tun a farko, ko harafi na biyu ne, harafin bulitu. Ya ce walakin na ni jallaitu qabla sibaqihim wa qad niltu tabrizal quruni li Ahmada. Lalle na riga na je gaban Annabi tun kan su zo, ma'ana na kwashe shi sa da to da ya zo nan sai ya ce tunda na kwashe na yi gaba, in suka zo ni ba su ganna ba, dai su ji kanshi na, ma'ana ka ce sai dai a ga kurata, ma'ana na riga na huce. To ya ce dan me ba zan faɗi haka ba? Walimla, dan me ba zan faɗi haka ba? Dan me ba zan ce na riga na kwashe na yi gaba ba, sai dai a ga wato kyallina ko a ji kanshi na? Wa aini al-yawm ainu Muhammadin, ni wato ni ne wakilin Annabi Muhammadu a wannan zamani. Me yasa? Sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i. Ai ga sirrin Annabi nan yana tafiya akan gabbaina.
Akan jikina da kuma fuskata. Me wannan magana? Inda ya ce ko inda abin da ka fassara ne haka yake so ya ce shine Annabi Muhammadu, to kuma ya ce sara sirruhu. Ai lalle kam yan uwa, da a ce hakan yake nufi ba zai ce kuma sara sirruhu ba. Wannan ya kamata a yan uwa ku waye don kar a fagauta ku a sa ku cikin fagabniya. Akwai abin da zai sa ku ƙara gane me Shehu yake nufi a bayan baitocin, wanda dole sai ka haɗa gaba da baya sannan zaka gane. Amma kan mu huce nan, menene hadisi akan wannan? Akwai hadisin da Abdullahi bin Mas'udin ya ruwaita daga Annabi, Abu Nu'aymin ya fitar a cikin Huliya, Ibn Asakir ma ya kawo. Ya ce Allah yana da wasu mutane a cikin halittarsa su 300 suna akan zuciyar Annabi Adamu. Ya ci gaba da saukewa, ya ce yana da 40, yana da 7, yana da 3, yana da 1. Shi ɗayan yana kan wato zuciyar Annabi Israfil. To wannan ɗayan shine inda Shehu yake, wannan ko shine wakilin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa baka sani ba, ba hanyar ka bace ba. Shi yasa ba mu ji raɗaɗi ba, saboda ba hanyar ka bace ba. Yanzu kuwa wanda ɗan hanyar gashi yana maka magana, tsere ake yi a je a nemi wakilcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin halitta. In ku aka samu, to shikenan an gama magana. Lallai kam wanda ya samu wannan, ɗan rijalai suka zo, ai ba za su ga komai ba sai dai ƙurar shi, ba za su ji komai ba sai dai su ji ƙanshin shi. Shehu ya ci gaba da magana daga baya. A can ya ce sa'urgimu bil mahid dalal unufa man yara shirk wa tathlith ahlu qila'i. Da Annabi Muhammadu zan tirmiza hancin waɗannan da suke min kallon shirka, irinka irinka Asadul Izala. Da Annabi Shehu zai turmuza hancin ku. Yara shirk wa tathlith suke min kallon Trinity ahlu qila'i, waɗannan makiyana ne. Shehu ce hadamtu alladhi qad assasu, ba ni na rusa Trinity ba, ni na rusa Trinity, ni na rusa shirka. Wa innani kuma ka gani bi sirril muqaffa, da sirrin Annabi Muhammadu la yuhaddu bina'i, wallahi ba za a iya rusa gini na ba. Asadul Izala, ba za ka iya rusa ginin Shehu Ibrahim ba. Ya yi ci gaba yana magana, ya ce ramauni sun jefan wa ma nalu muradan, amma ba su samu abin da suke nema ba. Wa inna ni kuma ka gani umazziqu bil mahi ijma'i da'i, da Annabi Muhammadu zan ruguza, zan kyakketa dukkanin maƙiyana. Ayukhsha ala jaril amini khadimihi maka'idu abna'il li'alu baga'i. Lallai wanda yake tare da Annabi yake masa hidima ko yaushe yake masa hidima ko yaushe zai ji tsoron kaidin wato makiya? Ai ba zai ji kaidin makiya ba. Shehu sai ya kawo ramzi don ku gane magana ake akan addini. Sai ya ce ga ramzin yadda yake: wahal mana ulma dawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fathi wa qata duha'i. Mushrikai a Makka sun iya hana Annabi Muhammadu ranar fatahu Makkata ya zo ya yi ɗawafi da walaha da tsakar rana, bayan sun hana a lokacin wato bai'atul Ridwan. To ni ma wahal mana'u nasharar diyanati da'iman bi kulli biladillahi dole baqa'i, ni ma ba za a iya hana ni wato nashara addinin Allah a dukkanin garurrukan mutane ba matuƙar ina raye. Yan uwa, wannan ya nuna muku gaskiya ta nufin Shehu Ibrahim a cikin waɗannan baitoci. Da gudu, ba na son bidiyon mai tsaho. A ɗaya baitin da ya kawo asharabu min kafil amin, yan uwa ku ji farkon harafin abin da Shehu yake cewa: muradiya ainul haqqi taidaka la'imi. Ni fa buri na Allah, kai mai zargi bi a hankali. Falaisa siwa zikril Hakim bi asibi. Duk abin da ba Alqur'ani ba wallahi ba matsirata ba ce. Yan uwa kun ji? Talahul fatal ma'mun min indi rabbihi min imla'i Jibra'ilu akbaru khadimi. Ai Annabi Muhammadu ya karanci Alqur'ani ne min indi rabbihi, daga wato ubangijin shi kai tsaye, amma da imla'in Jibrilu wanda shine babban khadimi. Faja'a bihi nuran da ana li rabbi, ya zo mana da haske shine Alqur'ani, ya kira mu zuwa ga Ubangiji. Wa ablagana ma fata kullil awalimin, sai da ya kai mu ya sa muka sami abin da ya huce dukkanin na halitta. Wasirna bihi khairal baraya, da shi muka zama mafifitan halitta.
Wa inna na kuma kaga mu shuhudun, mu za mu shaidar na gaban mu, gashi mun zo a ƙarshe saboda Annabi Muhammadu. Shuhudun, mu za mu shaida idza yaqdil muhaimin rahimi, idan Allah ya zo zai yi wato hisabin al'umma a ranar alkiyama. Shi ya ci gaba da cewa lana shahidun adulun muzakkan mubarrizun wa yarfa'una fawqa suha wan na'imi. Mu mai ba da shaidar mu Annabi Muhammadu. Lana shahidun adlun, adali ne, abin tsarkakewa ne, abin bijirarwa ne da girma sama da kowa. Wayar fa'una, Annabi wallahi sai ya ɗaga mu saman tauraron suha da na'aimu. Na san ba filinka ba ne, baka san tauraron suha ba, baka san tauraron na'aimu ba. Shehu ya gabe ce in baka gane waye ba, wazal munhaminna malja al kulli shafi'an liwal hamdi fi kafai hal min muzahimi. Wannan shine munhaminna, wazal munhaminna, majinginar duka Annabi Muhammadu a ran kiyama, shafi'an, dan shi zai cece su. Ai tutar yabo da godiya tana hannunsa a ran kiyama. Akwai wanda zai matsatse shi ya ce zai karɓa? To daga nan yan uwa an gama wannan maganar kiyama gaba ɗayanta. Shehu ya koma magana akan aikin da yake wa bayin Allah. To Shehu sai ya ce wa ashrabu min kaffil amini wa innani usaqi bi yumnil hashimi mula'imi. Ni ina shan madadi ne, ina samun taraki ne, ina shan nawa madadin ne daga hannun Annabi Muhammadu. Nan ba gurinka ba ne, shi yasa ba za ka sani ba. Ai baka yadda Annabi zai iya yin haka ba. Muka da muka san zai iya, muka yadda zai iya, gashi kuma mun samu. Ga Shehu yana gaya mana, ya ce kuma ni ina shayar da al'ummata ko jama'ata ne wato da izinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ci gaba ya baka amsa wanda kai kanka ka ja amsar da kanka. Sai ya ce faman qala qad adlalta, ko faman qala qad adlaltu, wanda ya ce Shehu ka bata, ya ce falhaƙu shahidun, ai Allah ne shaida, ala annani ma hijtu annaji hashimi, wallahi ni ban taɓa karkacewa, ban taɓa tsallaka layin Annabi Muhammadu ba. To in irin su Asadul Izala suka ce Shehu ya karkace ko ya yi wani abu, to su ai ba komai ba ne ba. Allah ne mai shaida kuma kaunu ta shaida, dan Shehul Islami Shehu ya samu ne a Jami'ar Azhar. Ban san ba ko za ka je ka iya kwacewa. Shehu ya ci gaba yana baka amsa da kai da irin ku baki ɗaya. Ya ce wa zaddinu mawruthun bi ilmin falam yarith akhul jahli nihriran sabilal akarimi. Ya ce ai addini ana gadansa da ilimi ne. Eh, ana gadon addini da ilimi. Kungurmin jahili ai ba zai gaji hanyar manyan mutane ba. Shehu ya ci gaba yana gaya mana mu kuma mu ji, wa in dallala juhal dal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. Idan jahilai suka ce wannan ilimi da wannan shari'a bata ne, to tafsirin maganar kawai ka ce ai jahili ba malami ba ne. Saboda haka Asadul Izala, ina ce maka ai kai jahili, kai ba malami ba ne ba, dan baka san abin da kake magana a kansa ba. Shehu ya ci gaba da cewa bi kasbin yakunul irth inda nabiyina alaihi salatullahi addal awalimi. Ai da neman ilimi ne. Da abin da baka sani ba ka je gurin ahalinsa, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun, kai tambaya sai ka samu wato fahimta. Ba ka je ka rinka yin fassara ba da mummunan i'tiqadi, kana da burin raba kan al'ummar Annabi, ko kana da nufin jingina abin da ba daidai ba ga janabin wanda kake ki. Shehu ya ce to da neman ilimi ne ake samun gadon Annabi Muhammadu. Ya ji Allah kai salati ga Annabi Muhammadu adadin halitta baki ɗaya. Shehu ya baka amsa da kansa. Abin da ya sa baka gane ba, ba layinka ba ne. Annabi ya bamu wani labari, yan uwa, a wani hadisi, ku ji da kyau. Shehu Annabi ya ce, Annabi yana cewa a ƙarshen zamani wasu mutane za su fito masu ƙananan shekaru, masu wawan tunani, ya ƙuluna min ƙauli khairul bariyati, kullun zancen su mu zo mu riƙe sunna, ya du'u ila kitabillahi wa laysu minhu fi shay'in. A ma'anar wani hadisin kenan wanda ba wannan ba. Suna kira ga Alqur'ani, suna kira a zo a yi riko da Alqur'ani. Ma'ana kullum zaka ji su kitabu sunna, amma ba su tare da Alqur'anin, ba su tare da sunnar. Hum shirarul khalqi wal khaliqa, su ne mafiya sharrin halitta, su ne mafiya munin hali. Annabi ya ce madalla da wanda ya yaƙe su suka yaƙe shi. To wala Allah ko kana cikin wannan zirin ne, shi sa ba za ka gane ba. Ba ku tare da Alƙur'ani, ba ku tare da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ina so in yi kira 'yan uwa Irin wannan ba zai raba mu da abin da muke kai ba na zikiri da salati da kuma wato istighfari. Wannan ba zai raba mu da wannan ba. Dama a ku ba mu sani ba ko kun zo ne, muna zargin kun zo ne don ku wato raba kan al'ummar Annabi Muhammadu, kuma Allah ba zai ba ku wato tasiri ba. A wancan hadisin a cikin sharhi Ibn Tin ya ce ai wato ƙarshen zamanin sahabbai ko kuma ƙarshen ƙarnin duka, Ibn Hajar ya bashi wato amsa a cikin wato a sharhin da ya na Muslim. Ka je ka duba za ka gani. Ibn Hajar ya ce wannan magana ta Ibn Tini akwai duba a cikinta, domin cewa a khawarijin da aka tare ake so mu koma kansu, ai Annabi a ƙarshen zamani ya ce. In ƙarshen zamanin sahabbai ne, to sun fita tun wajen zamanin Usman. In ƙarshen kuma za a ƙarnin ne, to sun fita kusan shekara 60 ko sama da shekara 60 kafin ƙarnin ya ƙare. To yan uwa, wannan duk ya ishe mu a dalili da hujja. Allah ya ba mu albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan magana ce wadda ba taka bace ba, a magana ce ta masu tsere a cikin samun khilafancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Magana ake ta wanda ya samu kuma yake gaya waɗanda ba su samu ba. Tun kafin ka an yi irin waɗannan maganganun, su ma waɗancan ba su iya goge Shaikhul Islamun ba. Yan uwa, mu ci gaba da soyayya, mu riƙe san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da komai ba Annabi ba. Shehu bai nuna mana komai ba Annabi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.